Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Batun Farhan kuwa ya ɗebe ta ya watsa a kwandon shara. Duk da abin na damunta amma babu yadda ta iya, dama shi alhaki kwikwiyo ne. Addu'a kawai take tana roƙon Allah ya cire mata sansa a cikin ranta. Duk yadda ta so abin ya fi ƙarfinta, gaba ɗaya ta koma wata silent. Kamar ba Nana ba mai isa da taƙama. Zaune suke a falo sun gama cin abinci kenan. Affan a gaban kwamfuta yana shigar da wasu muhimman document. Momi na zaune ita ma tana kallo a TV, sai Nana da ke kwance akan three seater tana danna wayarta. Kamar daga sama suka ji sallama. Sanye take da trolley madaidaiciya sai handbag karama mai kamar purse da ta sakalo a kafaɗarta. Kafar nan cikin wani uban takalmi heel sosai. Baba mai gadi na biye da ita da wata katuwar trolley. A guje Nana ta tayi ta kanta tana kurma uban ihu. Ita ma ihun take, suka rungume juna kamar za su mai da kansu ciki. Farin ciki fal fuskar Momi, ta miƙe tsaye tana mata sannu da zuwa. A tsakiyar falon suka saki juna, da sauri ta ƙarasa ta rungume Momi. Ka Affan ta yau za ta rungume shi ya saurin gocewa. Ke fa Hani, matsala ta da ke kenan, ba kya girma. Turo baki ta koma wajen Momi ta zauna. Hira aka shiga yi na yaushe gamu. Daga ƙarshe suka tashi suka haura sama zuwa ɗakin Nana. Sam yaran nan ban san yaushe za su yi hankali ba Momi. Affan ya faɗa bayan sun bar falon. Dama ai sai a hankali. Hani 'yar gidan sistan Momi ce da ke zaune a Kaduna. Rayuwarta da tsarinta daban yake. Sa'ar Nana ce sai uban rawar kai. Tana final year ne a ABU Zaria. Hutu aka ba su shine ta kwaso uban kaya ta yo Kano. Sosai suke son juna ita da Nana. Ɗazu na ga alamar akwai maganar da kake so ka yi min ko Affan? Momi ta tambaya. Iya akwai Momi. Gyara zama ya shiga bata labarin abin da ya faru. Farin ciki kawai take kamar an ce Nana ce ta ɓata aka ganta, haka Momi take farin ciki. Alhamdulillah, kaga kenan na zama mai 'ya'ya biyu. Ga Hanan ma uku kenan, na ji daɗi. Amma gaskiya ina so ka ɗan jinkirta komawarka saboda akwai abin da nake so mu sa ido a kai. Abu ne da ya jima yana damuna. Kuma da yake zargi nake shi yasa ban taɓa sawa a kaina ba. Sai jiya ne na tabbatar da gaskiya al'amarin. Hakan kuwa shi ya sanadiyar halin da na shiga. Menene hakan kuwa Momi? Ya tambaya yana ƙoƙarin kashe system ɗin gabansa. Mu je ɗakina za ka ji komai. Ko da suka shiga ɗaki nan ta karanto masa abin da yake faruwa. Cikin tashin hankali Affan yake kallon Momi. Yanzu Momi, gaba ɗaya wannan shekarun kina zaune cikin wannan masifar amma baki taɓa gaya wa kowa ba ko kin sanar da ni? Kai yaro ne Affan, baka san ya rayuwar duniya take ba. Kana tunanin da na yi wani yunƙurin da zan kawo haka? Ina? Shiru suka yi kowa yana sakawa a ransa. Affan kansa ya shiga duhu sosai da sosai. Tunaninsa yadda zai yi da wannan kes ɗin kawai yake. Sallama ya mata ya tafi zuwa ɗakinsa yana jin kamar zuciyarsa za ta tsage gida biyu. Da sassafe ya fita lokacin hasken rana bai fito ba. Da sauri Momi ta leƙa ta windo, ai kuwa sai ganin bayan motarsa ta yi. Addu'a ta yi masa sannan ta koma ta ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma. Nana da Hani ranar ko rintsawa ba su yi ba saboda hira. Nan Nana ta ba wa Hani labarin haɗuwarsu da Farhan har zuwa halin da ake ciki yanzu. Dariya kawai Hani ke yi don bata manta irin kalar cika bakin da Nana ke yi akan soyayya ba. Sai ga ta dumu-dumu a cikinta. Kuma soyayyar mai ƙarfi sosai ita ta damƙe ta. Wai yau Nana ce da faɗa irin wannan soyayyar? Soyayyar ma sosai ta mata kamu? To me kike so a yi yanzu Juliet? Tsaki Nana ta yi ba tare da ta amsa mata ba, ta miƙe ta jawo durowar jikin madubi ta fara lalube kamar mai neman allura. Ta ce kai baby, ki daina wani yi kamar baki damu ba, kuma kin riga kin faɗa cikin soyayya, yanzu solution kawai kike nema. Kawai share, ta faɗa cikin muryar fushi, dan har ga Allah ta ji haushin dariyar da Hani take mata.
Miƙewa Hani ta ta sauko har gabanta. Rufe durowar ta da hannunta ta ja Nana suka koma gefen gado. Zama suka yi ta shiga ba ta shawarwari akan yadda za ta yi. A ƙarshe bata bar ta ba sai da ta yi nasarar kwantar mata da hankali. Sannan daga ƙarshe ta bata shawara akan kawai su nemo gidansa su je su bashi haƙuri. Idonta ya rufe, maslaha kawai take nema. A take ta yarda suka shirya akan za su nemi gidan su je tunda ba wahala zai ba. Ko momi ba su gaya wa ba suka shirya suka yi mata ƙaryar za su gidan ƙawar Hani ɗin. Za su kawo gidan ƙawar Hani. Ba su sha wata wahala ba suka isa ƙaton gidansu. Sai a sannan Nana ta ɗan ji tsoro ya shige ta. A ɗarare suka danna hon. Gateman ne ya leko yana tambayar su wanda suke nema. Cikin inda inda Hani ta ce mamansu ce ta aiko su wajen Hajiya su kawo saƙo. Ba wani ɓata lokaci ya wangale musu gate suka sami gefe suka yi fakin. Da suka fito rasa ina za su yi suka yi. Ɓangare-ɓangare ne burjik duk iri ɗaya kuma. Shahada suka yi suka nufi wanda yake kallon su. Farida da Hajiya na zaune suka ji ana ƙwanƙwasawa. Ana ƙwanƙwasa ƙofa Farida. Hajiya ce take gaya mata don hankalinta yana kan waya. Miƙewa ta yi ta buɗe ƙofar, 'yan mata biyu ta gani tsaye. Bismillah, ku shigo mana. Ciki suka shiga kamar munafukai suka rakuɓe a ƙasan kujera. Hajiya ce ta umarce su da su koma kan kujera. Da sauri Nana ta miƙe za ta hau, Hani ta saurin jawo ta ta dawo ƙasan. A'a, ba komai, nan ma yayi. Hani ta faɗa tana ɓalla wa Nana harara. Allah sarki, sai dai ban gane su waye ku ba. Za su yi magana kenan aka buɗo ƙofar aka shigo. Farhan ne cikin suit ash, ya yi kyau sosai, fuskar nan sanye da space wanda ya ƙara fito da zallar kyawunsa. A rikice Nana ta ɗago kai jin ƙamshin turarensa. Kamar an buga mata guduma haka ta ji da suka haɗa ido. Wani irin mugun fitsari ta ji ya kama ta a take. Ƙarasowa ya falon yana musu kallon mamaki. Sake maimaita tambayar Hajiya ta yi, da sauri ya amsa da, "Oh, baƙi na ne ai Hajiya. Ƙannen abokina ne suka zo nan maƙotanmu, shine suka ce bari su shigo ku gaisa." Ayya, amma kun kyauta yara. Ya manyan naku? Suna nan ƙalau, Hani ta amsa tana satar kallon Farhan. Ku mu je ko? Farhan ya faɗa yana kafe su da ido. A da wuri haka? To ku tsaya ina zuwa. Da sauri Hajiya ta faɗa a bedroom ɗinta ta ɗauko turare masu ƙamshi. Kafin ta zo har sun fita waje. Farida ta ba ta ce tashi ki kai musu da sauri. Tana fitowa ta hango su tsaye da Farhan jikin motar su. Magana suke, hakan ya sa ta ƙarasa wajen. Please Nana, ki fita daga cikin rayuwata. Mene na biyo ni har gidan iyayena? Ko kin zo ki sa garadan naki sace miki ni ne eh? Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Ƙwalla ce kawai ke fitowa daga cikin idonta. Turus Farida ta yi jin abin da yayan nata yake faɗa. Jiki a sabule ta ƙarasa ta miƙa musu saƙon Hajiya, ta juya da sauri don kaiwa Hajiya tsegumi. Haka suka ja ƙafafuwansu kowacce rai ba daɗi. Don iyakar wulaƙanci Farhan ya yi musu. Sai da ya ga fitar motar sannan ya ji bai kyauta ba sam. Wani sashin na zuciyarsa kuma ya ce ita ta jawo wa kanta. Tun a hanya ba abin da Nana take yi sai kuka. Hani ce ta karɓi tuƙin don tsaf Nana za ta iya watsa su a gefe. Ita kanta ranta babu daɗi. Bata zata haka Farhan ɗin ya haɗu ba. Tana ganin shawo kansa abu ne mai sauƙi. Sai gashi sun zubarwa da kansu mutunci, sun je har gida ya watsa musu ƙasa a ido. Da suka isa gida ma babu wadda ta tsaya a falo, suka wuce bedroom ɗinsu. Kowacce ranta babu daɗi. Da sauri Farida ta ƙarasa ɓangaren Hajiya har tana haɗawa da tuntuɓe. Hajiya, abun duniya baya ƙarewa, ta faɗa tana taɓe baki. Me ya faru Hajiya ta tambaya. Ashe 'yan matan yaya ne? Ya ce wai ƙannen abokinsa ne, kuma da alama ma biko suka zo. Dan na ji yayan na cewa ta ƙyale shi, ko shi ma ta zo ta sa a sace shi ne. To munafuka, ina ruwanki? Ya faɗa yana ƙarasowa cikin falon. Da gudu ta bi bayan Hajiya don ganin ɓacin rai kwance akan fuskarsa. Hajiya ce ta shiga tsakani, amma duk da haka sai da ya rankwashe ta aka. Ƙara ta saki jin zafin rankwashin. To me ya abun munafurci a nan mai gida? Dama ni ma na yi tunanin haka. Yarinyar a haka kamar ta gari, sai sheɗanci fal cikin zuciyarta. Ficewa ya kawai ba tare da ya ce musu komai ba. Taɓe baki Hajiya ce ta ja Farida Zuwa ɗaki don samun ƙarin bayani. A tsaye yake yana ƙare ma wasu gidaje kallo, ko shakka babu akwai wani abu da yake faruwa, sai dai bai san mene ba. Duk tunaninsa ya kunce, musamman da ya ji komai daga baki mai tushe. Sai da ya gama sake-sakensa sannan ya ja motar ya bar layin. Barin layinsa kenan suka fito suna dariya. Kana kallon su kasan suna cikin farin ciki. Duk cikinsu babu ƙaramin mutum, kowanne ya nufi abin hawansa ya shiga. Suna ɗaga ma juna hannu. Tafiya ya sosai kafin ya fara tunanin inda ya dosa. Duk da mugun son ganin Aman da yake yi, amma dole ya fara tabbatar da wanzuwar farin ciki a zuciyar mahaifiyarsa kafin kuma ya dawo kanta. Juya akalar motar ya zuwa gidan wani abokinsa. Duk da shi ba ma'abocin tara abokai ba ne, amma yana da 'yan tsirare wanda tsarinsu ya dace da juna. A ƙofar gida ya tsaya ya shiga neman layinsa a waya. Cikin sakonnin da ba za su gaza 3 ba aka ɗaga daga ɗaya ɓangaren. Oga, dama kana duniyar nan? Abokin ya tambaya cikin son tabbatarwa. Ina nan wallahi, gani ma a ƙofar gidanka. A lalle yau na ciri tuta. Bari na sanar da madan sai na zo na yi maka iso. Katse kiran ya kwantar da kansa kan sit ɗin kujerar yana sake zurfafa kansa cikin tunani. Mubarak ne ya fito yana ɗan waige-waige. Ganin mota daga can gefe ya sa ya ƙarasa wajenta. Kama murfin yayi yana ƙoƙarin buɗewa, sai a sannan Affan ya ɗago a hankali ya zara ki ɗin motar ya fito. Damƙe hannun juna suka yi sannan suka yi cikin gidan. Gaskiya Nafi kina da ɓata wa mutane lokaci wallahi. Ramata ta furta tana gyara zama. Kasuwa suke son zuwa yin siyayyar ɗan kunne da awarwaron da za su sa a biki. Aman ma ta shirya tana zaune tana kallon kwalliya wajen Nafi. Kasa jurewa ta ita ma ta ce, haba Nafin Garbati, wannan kwalliya sai ka ce ranar bikin ce ta zo. Jin ta ambaci Garbati ya sa jikin Nafi ya yi sanyi, don dama tun lokacin da abin na ya faru ya daina kula ta sam. Za ta yi magana kenan ta ji yaro magana daga tsakar gida, wai ana sallama da Ramata, shine abin da kunnuwansa suka jiyo musu. Kallon juna suka yi gaba ɗaya don ita Ramata ba ta wani kula samari. In ban da haka ma da yamman nan, ai a bari ma dare ya yi. Ina Ramatan take ne? Muryar Babba mai nono ta iso musu ta katse musu tunanin da kowacce ta shiga yi. Na'am gani Babba ta amsa tana ƙoƙarin fita. Ki je ki ga baƙo ne a waje, shine abin da kawai ya ce ya wuce zuwa ɓangarensa. Zira takalminta ta yi, nuni ta ma Affan da hannu akan ta zo ta raka ta. Ai kuwa ta maƙe kafaɗa alamar ba za ta ba. Haka ta haƙura ta nufi ƙofar gida, zuciyarta na bugawa kamar wadda ta yi tsere. Haka kawai ta ji wani faɗuwar gaba mara misaltuwa. Leka kanta ta fara yi, tsaye ta hango su tare da Isu cikin shadda fara ƙal. Kunya ta kama ta da tunanin me kuma abokin Isuhu yake a nan. Kasa ƙarasawa ta don duk a tunaninta ba shi ne baƙon nata ba. Ganin ba za ta fito ba ya sa Isuhu kiranta. A ɗarare ta ƙarasa, shi kuma ya zagaya bayan dangarkarar da ke ƙofar gidan. Gabatar da kansa yayi yana kallon yadda ta kama ƙasan mayafinta tana ƙoƙarin yagawa. Kasa ɗago kai ta yi har sai da ya gaji ya ce mata, ina Aman? Da sauri ta kalle shi sai kuma ta tuno ai ya ma santa tunda sun haɗu a kasuwa. Ina son tambayar kira mata ya kuke da Aman? Shiru ta yi, hakan ya ba shi damar ci gaba. Akwai abokina da ya nuna min kamar ya santa gaskiya. Da tare za mu zo amma sai aka samu matsala na fita, kafin na dawo shi kuma har ya tafi. Dama a Kano yake, shi yasa nake son ki sanar da ni yanda kuke, dan a yanda yake faɗa mun neman ta yake yi ido rufe. Tsoro sosai ya kama ta jin abin da ya ce, shikenan masu neman Aman ne suka gano inda take. Cikin sauri-sauri ba tare da ta ƙara saƙon ɗaya ba, ta nufi hanyar gida. Kallonta yake har ta kusa shigewa, daga murya yanda za ta ji. In kin shiga ki ce mata Affan yana gaishe ta. Ƙarasa shigewa ta shi kuma ya nufi inda Isuhu ke jiransa. Zama yana kallon Isuhun. Yanayin Ramata ya nuna akwai wani abu a ƙasa. Tambayar Isuhu ya yi, shi kuma ya sanar da shi iya abin da yake ji a gari. Godiya ya masa ya raka shi har bakin titi bayan ya bashi sako ya bawa Ramata. A burkice ta shigo gidan tana kwala ma Aman kira. Su ma da suke zaune zaman jiranta suka fito da sauri. Kama hannun Aman tai suka shige can ƙuryar ɗaki. Kaf ta faɗa mata abin da Habu ya gaya mata. Sosai ita ma tsoro ya kama ta har ƙwalla ta taru a idonta.
Cikin ƙarfin hali ta miƙe. Ya kamata na ƙara gaba saboda ba na son na sa ku cikin matsala. Matsalan me? Ramata ta tambaya tana kallon fuskarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.